Na yau za ku ji yadda rikice-rikice da sauye-sauyen yanayi suke haddasa yunwa a sassan Afirka.
Sannan da sabbin fasahohin da aka kirkiro a shekarar 2015 waɗanda za su shafi yadda za ku gudanar da rayuwarku nan gaba.
A jamhuriyar Nijar kuma za mu nazarci yadda sauye-sauyen yanayi suka kawo canji ga al'umma.
Muna tafa da wani mawaƙi a bayan mun karanto wasiƙun da kuka aiko mana ta Facebook kamar yadda muka saba.
Tare da gaisuwa da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, Maryam Dauda ce daga nan taskar VOA tare da
Ibrahim Alfa Ahmed a birnin Washington DC. Shirinmu na yau a shaƙe yake da rahotanni, a kasance da mu. To barkamu da komowa. Taskar VOA na zuwa muku kowane mako a wannan tasha ɗauke da rahotanni masu ƙayatarwa.
Tabbas, labarinmu na farko a yau shine yadda tashe-tashen hankula da kuma sauye-sauyen yanayi suka kawo ko kuma suka haddasa yunwa a wasu sassan Afirka. Ga wannan rahoton.
Matsananciyar yunwa ta addabi nahiyar Afirka a shekarar da ta gabata, a yayin da matsalar sauyin yanayi da talaucin da ya ci ya cinyewa ya lalata ƙasashe da dama da kuma jefa dubban miliyoyin jama'a cikin mawuyacin hali. A watanni kaɗan da suka gabata ne ƙasashe irin kudancin Sudan da ƙasar Malawi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya suka ba da sanarwar irin mawuyacin halin ƙarancin abincin da suka shiga. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa yankin Saharar nahiyar Afirka ya fi kowane ɓangare na duniya fama da matsalar ƙarancin abinci, inda duk mutum guda cikin mutane huɗu ke fama da rashin abinci mai gina jiki. Kowace rana a nahiyar ta Afirka kusan yara miliyan 23 ne ke zuwa makaranta da yunwa. Jami'in hukumar samar da abinci David Orr ya bayyana cewa
I think what makes things different this year is the combination of drought and then an El Nino weather event right after that, so that people are effectively being hit by two consecutive years of reduced rainfall, and it's particularly
Ina ga ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar da matsaloli a shekarar 2015 shine matsanancin farin da aka samu a yankin. Jama'a sun yi fama da ƙarancin ruwan sama har na tsawon shekaru 2. Wannan yana da matuƙar wahala, musamman a yankin da kusan kashi 70 cikin 100 na jama'ar da ke wurin ƙananan manoma ne.
Gwamnatocin na ƙasashen Afirka sun bayyana cewa suna da muhimmiyar rawar da za su taka. Rashin gudanar da mulki cikin adalci na ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar da matsalar yunwar da yankunan ke fama da ita. A farkon wannan shekarar ne ministan kuɗi na ƙasar Malawi ya kwatanta matsalar rashin isasshen abinci da ke addabar ƙasar a matsayin wani abin kunya.
We have to be doubling our efforts to ensure that where it is possible for us to excel, we must excel.
Dole ne mu ninka ƙoƙarin da muke, kuma inda muka ga alamun nasara dole ne mu yi ƙoƙarin hakan.
Gwamnatin ƙasar Habasha ta ba da bayanin kasafin kuɗi da dalar Amurka miliyan 192 domin mummunan farin da ƙasar ta fuskanta a shekarar da ta gabata ka iya jefa mutane miliyan 100 cikin matsalar yunwa a wannan shekarar.
The government is very vigilant.
Gwamnati na sa ido kan lamarin ƙwarai da gaske, kuma muna da kwamiti mai kula da harkokin kai ɗaukin gaggawa wanda ke zaunawa a kowace Litinin domin duba irin ci gaban da aka samu.
We have a national disaster preparedness committee every Monday. Assess every
A wasu wurare da ke nahiyar kamar kudancin Sudan, matsalar na da sarƙaƙƙiyar gaske. A irin wannan wurin, shekaru 2 da suka kwashe suna fama da rigingimu ya taka rawa wajen jefa dubun dubatar mutane cikin matsananciyar yunwa. Ma'aikatan ba da agaji sun bayyana cewa hukumomin ba da agajin na iya bakin ƙoƙarinsu.
We and the other humanitarian agencies are there to support the governments, and that's more and more what we are doing, not just providing lean season relief programs and other forms of food assistance, but actually
Hukumarmu da sauran hukumomi na iya bakin ƙoƙarinsu domin tallafawa gwamnatocin. Ba muna wurin ba ne kawai domin ba da taimako a lokutan da ake fama da matsaloli. Mukan ba gwamnatoci shawarwari yadda za su shawo kan matsalolin da kansu.
Hukumomin sun bayyana cewa idan nahiyar Afirka na buƙatar kyakkyawan shawo kan matsalar, to ya zama dole ne su shiga gaba wajen neman yadda za a magance ta.
To muna fata za a samu wanzuwar zaman lafiya a nahiyar mu ta Afirka da ma duniya baki ɗaya cikin wannan shekara ta 2016, ba wai wanzuwar zaman lafiya kawai ba ma har da wadatar abinci ga waɗanda suke fuskantar yunwa.
Tabbas, domin kuwa sai da zaman lafiya za a iya ciyar da al'umma gaba. Shekarar 2015 shekara ce wadda ba za a yi saurin mantawa ba. Har ila yau a shekarar 2015 an samu ci gaba ta fannoni daban-daban a fuskar kimiyya. Ga wannan rahoton.
Ci gaba da aka samu a wannan shekara ta fannin na'urorin kwamfuta da manhajoji da kuma kere-kere da ke taimakawa fannin tattara bayanan sirri sun ƙara sa an rage wagegen giɓin da ke tsakanin wannan zamani da wanda za a koma na amfani da na'urorin da ke sarrafa kansu waɗanda aka fi sani da robot. Motoci masu amfani da wutar lantarki su ne akan gaba, inda kamfanonin kera motoci suka fitar da nau'ukan masu tafiyar dogon zango.
水素エネルギーを作る、使う、つ ながる社 会 づくりに つ なげていき たいと考えています。
Muna so mu samar da damar da za a rinka samar da kuma yin amfani da ƙarfin wutar lantarki.
Motoci masu sarrafa kansu na ci gaba da karbuwa, Inda kamfanin Mercedes ya samar da wata babban mota da kan iya sarrafa kanta a babbar hanya ba tare da wata matsala ba.
Zan iya ɗauke hannuna daga kan sitiyari kamar yadda za a gani, kuma motar ta ci gaba da tafiya lami lafiya.
Fasahar nan ta 3D wacce ke ba da damar auna wani abu ta bangarori da suka wuce fuskoki biyu ta sa kusan za a iya samar da komai cikin farashi mai rahusa, ciki har da motoci.
Yin amfani da fasaha 3D kusan nauyin fan 102 ne, kuma yana da sauƙin amfani.
Wasu masu bincike yanzu haka na ƙoƙarin yin amfani da wannan fasaha wajen magance matsalar ƙarancin gidaje a duniya.
Muna amfani da shara da ake samu daga birane, inda mukan sarrafa ta domin yin amfani da ita a fannoni daban-daban.
Samar da na'urori da ke sarrafa kansu kamar ɗan adam, kamar masu yi wa mutane maraba idan suka isa wani wuri, da masu zuba abubuwan sha a kofi, da kuma waɗanda ke taimakawa masu fama da matsalar shanyewar jiki domin su samu damar yin tafiya.
Daga irin binciken da muka yi, mun gano cewa wanda suka samu rauni daga ƙasan ƙirjinsu za su iya yin amfani da na'urorin da suke sarrafa kansu wajen tafiya da tsayawa da kuma zama.
Akwai kuma na'urorin da ke taimakawa waɗanda aka yanke musu wata gaɓar jikinsu.
Akwai wasu jijiyoyi da ke ɗauko saƙo da suke aikawa ga na'urar, wacce ita kuma za ta aika da abin da mutum ya yi niyyar aikatawa.
Har ila yau 2015 shekara ce da ta ga bunƙasa a fannin amfani da jirgi mara matuƙi. Suka taimaka wajen kula da muhalli har ma da yaƙi da masu farautar namun dajin da aka haramta kamawa a Afirka. Da kuma taimakawa manoma wajen yin kiyasin abin da suka shuka. Kai hamma da duba lafiyar manyan jirage. A ɓangare guda kuma masu ƙirƙiro da manhaja sun gano amfani da wayar salula ƙira smartphones wajen gudanar da wasu ayyuka.
Maimakon a ce an ɗibi jinin mutum an kai ɗakin gwaji, nan take za a iya ɗiban jin ɗan kaɗan wanda za a samu sakamakon cikin minti 15, kuma sakamakon zai daidai da wanda aka gudanar a ɗakin bincike.
A fannin kayayyakin wasa ma an samu ci gaba, inda masu sha'awar wasanni kan ɗaura hular kwano a kansu domin yin wasannin da za su shigar da su duniya.
Wannan na daga cikin fannonin da aka samu ci gaba a ɓangaren fasaha, kuma wannan zai zama abin jan hankali a inda za a baje kolin waɗannan fasahohi.
Sannan wani abin da ya ja hankali kuma shine a shekarar 2015 kamfanin Microsoft ya fitar da sabuwar ƙirar na'urar kwamfuta da yawa lakabi da Windows 10, inda a karan farko aka ba da damar sauke manhajar ta intanet ba tare da mutum ya biya ko sisi ba.
Turka shi, Maryam, kin ga irin waɗannan kayayyaki na'urori sabbi na zamani ɗin nan, wato kamar fasaha ɗin nan tana mamaye duk wani abu na rayuwa da kika sani a wannan zamani.
Kwarai da gaske, kuma tana sauƙaƙa yadda jama'a ke gudanar da harkokin rayuwarsu.
Haka yake.
Masu kallon Taskar VOA kuke kallo, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Taskar VOA bayan kwashe sama da shekaru 30 kuna sauraron mu a rediyo, yanzu a shirinmu na talabijin za ku kalli labaran duniya da na nahiyar Afirka da harkokin kiwon lafiya, kai hamma da shirye-shirye na musamman domin matasa. Taskar VOA a wannan tasha.
To masu kallon mu, ana tare ne da Taskar VOA daga nan Washington a gundumar Columbia, kuma muna tare ne a nan ɗakin mu na watsa shirye-shirye tare da Za mu kammala rahotanninmu na yau da wannan rahoto daga jamhuriyar Nijar kan yadda sauyin yanayi yake shafar rayuwar al'umma.
Maryam Dauda.
Ga rahoton nan.
Jamhuriyar Nijar ƙasa ce da ke nesa da teku, wacce kuma wani babban ɓangaren ta ke fama da hamada. Tana kuma fuskantar matsalar ƙaramcin abinci akai-akai a sakamakon gardama da damana ke kawowa. Waɗannan misalan suke ba da damar aza ayar tambayar cewa wai shin wani irin ƙalubale ne ke gaban ƙasar ta Nijar a fannin abin da ya shafi canjin yanayi, wanda ya kasance Ummul ba'isan waɗannan matsalolin?
Yanzu mutane suna iya yin kwanaki da yawa a lokacin damana, sai kaga mutane sun yi sati da yawa ba a yi ruwa ba.
Canjin yanayi, kamar yadda na ji masana na gai, kamar ya danganta da canje-canjen zafi da kuma sanyi da ake samu.
Na yi iyakar ƙoƙarina domin jin ta bakin hukumomin Nijar kan al'amarin na canjin yanayi, amma hakan ya cutura. To amma ban yi ƙasa a gwiwa ba, na yi tattaki zuwa cibiyar wata ƙungiyar matasa wacce take fafutukar faɗakar da al'umma kan illolin da canjin yanayi ke haddasawa da ake kira AYIK. Isa Garba shine shugaban wannan ƙungiyar.
Akwai abin da za mu iya cewa a Nijar da yake kawo wannan zahi shine ɓadda itacenmu da muke nan muna yi. Kaga yanzu in ka diba Nijar, cikin kashi uku an ka ce kashi biyu Duka desert ne. Sahara kenan, sai ƙasa zalla da akwai, sai duwatsu, babu komi kenan. Ka gani kenan cikin kashi uku an ka ce kashi biyu ba a rayuwa kenan. Inda ba a rayuwa, ba rayuwar ɗan adam kaɗai ba ake zance, da rayuwa kowane irin rayuwa ba a da shi.
Usman Dambaji shine shugaban wata ƙungiyar 'yan jarida wacce take fafutukar ganin cewa ko ne ɗan ƙasar Nijar ya samu ruwa mai tsafta da ake kira resheya.
Canjin yanayi ba wani abu ba ne wanda ake iya maganin shi. Activities ne kamata a ce an yi aika wanda za su zamanto ba wai mu hana canjin yanayi ba, mu zamanto bai da tasiri sama rayuwar ɗan adam. Kamar kaga kamar lokacin sanyi ya kama, ai mun san sanyi na zawa lokacin sanyi, ba mu iya hana lokacin sanyi ya shigo.
Mu yau ba mu da matakai, kuma ba mu da ilimi, ba mu da arzikin da ke sa in wata matsala ya samu dangance da canza yanayi mu ce muna iya ceto ta.
To ko akwai wasu matakai da ya kamata a ce ƙasashen duniya, musamman ma jamhuriyar Nijar, ta ɗauka a game da al'amarin na canjin yanayi? Ga abin da Usman Dambaji ke cewa.
Kamar inda ruwa ke zawa da yawa, ana iya canza kamar gine-ginen da muke yi. Kamar gine-ginen da gare mu na yanzu, a ruwa zai zo da yawa ina iya bata mana gidaje. Muna iya canzawa mu yi gidaje wanda ruwa zai iya musu komi.
A 'yan shekarun baya bayan nan dai jamhuriyar Nijar na fama da fari, ga kuma ambaliyar ruwa da ake samu akai-akai. Sannan a sakamakon gardama da damana ke kawowa, 'yan ƙasar da dama ne suka rungumi noman rani. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar Facebook.
Takardarmu ta farko ta fito daga hannun Amina matar Sarki Abdul, wadda ta rubuto tana cewa an gaishe ku tawagar VOA Hausa. Yau na ga waɗanda nake jin muryoyinsu a rediyo zahiri, sannunku da aiki. Godiya muke.
Shi kuma Sani Mosha ya ce gaskiya wannan shirin yayi, musamman a shafin Facebook, kuma gaskiya mun ga sauyi na sabuwar shekara kamar yadda kuka faɗi. Allah ya taimaki tashar VOA da ku da mu, ya kuma ba mu zaman lafiya, amen.
Umar Faruk ya ce kai madalla da wannan tasha mai albarka, gaskiyar magana na matuƙar jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya shige muku gaba a dukkan lamuranku.
Daga ƙarshe Yasir Muktar Kankara ya ce gaskiya na ji daɗin shirin nan, Allah ya ƙara muku kayan aiki domin isar da saƙo a cikin al'umma, amen.
To mun gode da waɗannan wasiƙu da kuka aiko mana, da fatan cewa za a ci gaba da aiko su. Yanzu lokaci ne da za mu gayyato muku wani mawaƙi kamar yadda muka saba. Maryam, wa muka gayyato?
Mawaƙinmu na yau shine Malam Hassan Bukar daga jamhuriyar Nijar.
Bari mu ji wannan waƙa tasa mai suna Amana.
Amana, amana, amana gona Allah.
Amana, amana gona Allah.
Amana, amana, amana gona Allah. Amana, amana, amana gona Allah.
Wani za ka ba shi amana, ka yarda ka sa shi jikinka. Gurin ka kamai alheri, ashe yana maka sheri.
Amana, amana, amana gona Allah.
Wani za ka ba shi amana, haka yarda ka sa shi jikinka. A wurin ka shi ne naka, a wurin shi kai banza ne.
Amana, amana, amana gona Allah.
Lallai kam amana. Amma ku ka san Malam Ibrahim, amana tana da ɗan wahala a zamanin nan.
Sosai kuwa, musamman ma da irin ƙasashen mu, tare da fatan cewa mutane za su zama masu riƙon amana kamar yadda Hassan Bukar yake faɗi.
Iyakacin abin da ya sawaka kenan a shirin namu na yau, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu sake kawo muku wani sabon shirin.
Za a iya jin wannan shiri namu na yau ko kuma waɗanda suka gabata can baya a shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko dandalin voa.com ko kuma a shafinmu na Facebook.
A madadin duk waɗanda suka haɗa hannu wajen haɗa wannan shirin, ni ce Maryam Dauda.
Tare da Ibrahim Alfa Ahmed ke cewa sai mun ganku a mako mai zuwa.